Wannan shine full bidiyon yadda zaka samu free WhatsApp number kyauta akan wayarka. Abu na biyu kuma da wannan bidiyon ya haɗa da shi shine yadda zaka yi multiple account na WhatsApp, wato ka sauke application na WhatsApp akan wayarka sama da guda 100, kuma ka buɗe WhatsApp a cikinsu ba tare da wani matsala ba. Ka tsaya kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, sannan kuma ka tabbatar ka danna subscribe, wato alamar kararrawa. Abu na gaba kuma shine ka tabbatar ka yi liking da comment da kuma sharing domin sauran 'yan uwa su amfana. Wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da yake ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen ganin cewa mu ci gaba da kawo muku bidiyo masu amfani ire-iren wannan, wanda za ku dinga samun na rufin asiri, wato wanda za ku dinga samun 10,000 zuwa 5,000 a rana. Idan ka kalli wannan bidiyon tun daga farko har ƙarshe, na tabbata da ka yin free update da kanka. Kawai me ya rage da ka yi? Iya aikin da ka yi. A cikin channel namu muna saka link na duk wani free update da ya fito, wato WhatsApp update, wanda za ka yi aiki da WhatsApp naka kuma a biya ka. Abu na gaba kuma shine idan ka kalli wannan bidiyon, kaga zai taimaka ma wajen ka samu WhatsApp account, ka samu WhatsApp kyauta, ta yanda za ka samu daman yin wancan free update ɗin da muke sawa a cikin group namu. Yanzu ka fara kallon bidiyon nan daga farko har ƙarshe, kar a manta da yin subscribe na wannan channel ɗin. Yanzu mu je zuwa abin da za ka yi da farko. Wannan link ɗin da kuke kallo, don sa shi a cikin Telegram channel nawa. To yanzu idan kuna son shiga Telegram channel nawa domin samun wannan link ɗin, abin da za ku yi a nan shine ku je ku yi search na King Umar Crypto Update kamar haka. Zai fito muku. Da zaran ya fito muku, sai ku yi join. Shine da ku kalle shi mai mutum 2,000, mutum 2,000 da wani abu a ciki. Yanzu mu je da farko yanda za ku yi wannan ku samu WhatsApp number kyauta, ku je ku buɗe WhatsApp da shi, ko kuma mu fara zuwa yanda za a yi multiple account. Ka fara tafiya cikin Play Store naka kamar haka. Da zaran ka shiga cikin Play Store, abin da za ka yi da farko, da zaran ka shigo cikin Play Store naka, sai ka taɓa wajen searching kamar yadda kake searching na application, sai ka yi searching na multispace kamar haka. Gashi nan, sai ka yi searching na multi app, zai fito maka. Wanda za ka ɗauka shine multispace, gashi nan kamar yadda kuke gani. Yanzu mun ɗauki multispace kamar haka. Abin da za ka yi a nan shine da ka danna downloading. Duk wanda ka ga dama da ka yi downloading ɗin shi a nan. Akwai wanda sai ka biya kuɗi za ka fara aiki da shi. Ga su nan kamar yadda kuke gani. Yanzu a cikin wa'innan ina aiki ne gaskiya da guda ɗaya. Ina ga wannan ne ko ba shi ba, yanzu bari in duba shi. Wannan ba da shi nake aiki ba. Gashi nan ba su bani shi ba, amma dan sa mana shi a cikin group. Shi ma dan sa mana link nashi a cikin group ta yanda za ku je shi ma ku yi downloading nashi domin buɗe WhatsApp account da yawa a kan wayarku. Yanzu bari mu koma ciki inda ni guarantee ina da shi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ina da multiple app ma ni gaskiya da yawa, ga su nan. Dukansu ina aiki da su. Wannan na da WhatsApp a ciki, wannan shi ma akwai WhatsApp account da yawa a ciki, wannan shi ma akwai WhatsApp da yawa account da yawa a ciki. Da zaran ka installing nashi ya sauko kan wayarka kamar haka, to zaka shiga cikin sa ne. Da zaran ka shiga ciki, zai iya baka wannan adding ɗin. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan waje mai alamar plus ɗin, sai ka duba shi, zai baka. Da zaran ya baka, abin da zaka yi, da ka danna shi. Kana danna shi, sai ka duba WhatsApp naka. Idan business kake aiki da shi, sai ka duba akan wayarka. Gashi nan WhatsApp Business, sai ka danna, sai ka taɓa cloning. Ga wajen cloning kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa shi. Da zaran ka taɓa cloning, to direct za ka kalla yana ta ƙaruwa, sai in ta komawa a haka. A haka zan yi ta adding nasu, a haka zan yi ta adding nasu har sai sun fi sama da guda 1,000 a cikin wannan multiple app ɗin. Gashi kamar yadda kuke gani, shigowa na guda shida ne, amma yanzu na ƙara guda biyu. To yaya za a yi ku fitar da su fuskan wayarku? Ku fitar da shi fuskan wayanku kamar haka. Kun ga nan ba komai, to bari in koma ciki. Yanzu dan danne kan duk guda ɗaya. Yanzu bari in fara da na farkon nan. Idan ka danne kai, abin da zaka kana danne kai zai fitar ma da wajen delete da kuma rename, wato canja suna, da kuma wannan create shortcut ɗin nan. Sai ka danna create shortcut. Da zaran ka danna create shortcut, to zai fita wannan kan wayarka. Zai fita kan wayarka. Gashi nan kamar yadda kuke gani ya fito. Gashi nan ya fito kan wayata kenan. Amma ni gaskiya bana fitar da shi, kawai ina yi muku bidiyo ne akan yadda za ku gane. Zan ƙara danna create shortcut, zai ƙara fitowa. Gashi nan da ku kalla, shi ma ya ƙara fitowa kan wayata. To a haka, kamar yadda kake buɗe normal WhatsApp naka, haka da ka shiga shi ma ka yi ta buɗe WhatsApp. Haka da ka shiga ka yi ta buɗe duk number na WhatsApp da kake da shi, haka za ka yi ta buɗewa. To yanzu dan mana explanation da wa'innan guda biyu. Yanzu inda kun ga yadda za ku je ku ɗauko multispace har ku yi cloning na WhatsApp account sama da guda 100 ko 1,000 a cikinsa, har ku fito da su kan wayarku. Wato ku fito da su kan wayarku. Yanzu abu na gaba shine da mu je yanda za ka je ka samo free WhatsApp number, ka zo ka buɗe WhatsApp ɗin da shi a cikin wa'innan WhatsApp ɗin naka.
To yanzu bari in tafi ciki direct. Gashi nan, yanzu bari mu tafi ciki direct. Wannan link na farko, wannan link ɗin da kuka kalla na saka su. Wannan hanya ce ta farko da zaka samu free WhatsApp number, ka je ka buɗe WhatsApp da shi akan wayarka. Wannan hanyar kuma ita ce na biyu da zaka samu free WhatsApp number, shi ma ka je ka buɗe WhatsApp account akan wayarka kyauta, ba tare da ka siyi layi ko ka tsaya neman layi ko ka tsaya neman mutane su baka wayansu ka buɗe WhatsApp da shi da ka yi aiki ba. To wannan su ne hanya. Yanzu bari mu je direct yanda za ku fi ganewa. Yanzu bari mu danna kan link na farko, zai kai mu cikin Telegram. Gashi nan kamar yadda kuke gani. Da zaran ka danna shi, zai kai ka cikin Telegram naka. Da ya kawo ka cikin Telegram, zai kawo ka cikin group ne direct. Yana kawo ka cikin group ɗin, abin da za ka yi shine za ka taɓa join ɗin nan, sai ka yi join na group ɗin. Da zaran ka yi join, za su turo ma da wani text, za su turo ma da text. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sun turo min da shi. Yanzu wannan group ɗin shine ainihin group nasu wanda suke ba da OTP na WhatsApp. Da ku kalla, ga mutane suna ta receiving. To abin da za ka yi a nan shine da ka taɓa nan wajen number WhatsApp ɗin. Da zaran ka taɓa, za su ƙara kai ka cikin wani group nasu ne. Wannan group ɗin shine group ɗin da suke sa WhatsApp number, shine group ɗin da za su sa WhatsApp, suke sa WhatsApp number sama da 12,000. Da zaran ka shigo, shi ma ga wajen join a nan kamar haka. Ga wajen join a nan, sai ka tabbatar shi ma ka yi join nashi. Kaga a taƙaice yanzu haka kana da group guda biyu a nan gurin. A nan group ɗin za su baka WhatsApp number, a can kuma da ka je ka karɓi OTP sa. To ya da a yi ka samu wannan? Ya za a yi ka samu wannan WhatsApp number? To yanzu abin da za mu yi, wannan sun turo wannan ƙarfe 11 saura minti 3, ga time ɗin a nan. Idan kana so ka samu WhatsApp sama da guda 20 ko 50 number na WhatsApp kuma su tura ma OTP, to dole abin da za ka yi a lokacin da suka tura, dole kana bibiyan su a hankali hankali. Da zaran sun sako, sai ka zo direct, kana zuwa nan gurin za ka danna yanzu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, da ka danna zai baka dama da ka tafi wani Chrome naka, amma ni bare ban wannan zaɓin ba. Gashi ya ban wannan zaɓin, wani ba lallai ya baka ba, ta iya yiwuwa ya kai ka Chrome direct ko kuma Honest Browser. To ni dan zaɓi wannan Chrome beta. Zan je yanzu direct, za ku kalla lambobin barkatai, ga su nan kamar yadda kuke gani. Gashi nan kamar yadda kuke gani, lambobin ya fito. Da zarar lambobin ya fito, abin da za ka yi shine duk numban da ka zaɓa da ka danne kansa kamar haka. Duk nambobi ne a nan gurin, duk wanda nake so dan danne kansa. Da na danne kai, da su ban daman kwafi. Ga kwafi nan kamar yadda kuke gani, ga kwafi nan, amma ya fita. Barin yauwa, barin ƙara danne kai. Ga kwafi nan dai wajen call, share, select all ɗin nan, ga kwafi. Yanzu dan yi kwafi, sai in tafi cikin WhatsApp. Gashi nan, zan zo cikin wannan WhatsApp ɗin da na yi multiple nashi, sai na shiga wannan na biyun. Da zaran ka shiga, ya za ka yi? Da ka buɗe WhatsApp kenan kamar haka. Da zaran ka shigo, zai kawo ka direct, zai iya baka nan country na ƙasanka ne, wato 234. To da kalla Najeriya kenan, sai ka yi pasting na wannan code ɗin. Idan ka yi pasting na wannan code ɗin, wannan code ɗin, kar ka manta, ba fa na ƙasar ka Najeriya ba ce, na wata ƙasa ce. Kaga kenan ko a wani ƙasa kake, Nijar, Mali, Cote d'Ivoire, ƙasashe da yawa, da ka iya using da wannan free WhatsApp number, kai ma ka samu WhatsApp kyauta. To za ka goge wannan code ɗin, sai ka zo a cikin number da kai kwafi. Ku gani da kyau, a cikin number da kai kwafi da ka goge guda uku. Gashi nan, dan goge 9898. To 989 ɗin nan, 989 ɗin nan shine number ƙasar su. To yanzu dan cire 98 ɗin, sai in saka 989. Gashi nan, da ku kalla ya ban Iran, ko kuma ashe 98 ne, guda biyu zan cire kenan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, guda biyu zan cire. Zan cire 98. Wannan 98 ɗin shine na ƙasar su, wato 98 shine Iran. Gashi nan ya fito komai normal, na sa 98. Wani yana zuwa da guda uku, wani kuma yana zuwa, kun san lambobin ƙasashen daban-daban. Wani numban ƙasar su, country code nasu guda biyu ne, wani kuma guda uku ne, amma ba mai guda huɗu, daga biyu sai uku, daga biyu sai uku. To sai in taɓa next yanzu. Da zarar na taɓa next, zan koma cikin Telegram nawa, amma yanzu sai ya nuna zai ban. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ya nuna, gashi nan 2. To gashi nan, wannan an riga da an yi aiki da shi, har an yi banning nashi. To yanzu ya dan ƙara komawa in ƙara ɗauko wani number ne. Gashi nan, dan ƙara dawowa, sai in ƙara ɗaukan wani number. Kuna ɗan ja, kuna kaman zaɓe haka da kuna yi, abin sa'a ne. Sai ka yi kwafi nashi, sai ka dawo, sai ka ƙara pasting, sai ka ƙara cire 98, nambobi guda biyun farko, sai ka ƙara sa shi. To shi ma gashi nan ya nuna za mu yi wannan. To yanzu wannan direct abin da za mu yi, sun tura code nashi ko za su tura yanzu haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka taɓa did receive code ɗin nan. Gashi nan, idan ya nuna maka wannan time ɗin, idan ya nuna ma wannan time ɗin, idan ya nuna maka time ɗin da yawa, Minti 30, awa 1, bai kai minti 1 ba, to ka haƙura ka fita daga wannan number, sai ka ƙara komawa wani number. Sai ka taɓa wajen wurin number ɗin nan, sai ka koma, sai ka je ka ɗauko wani number. Nambobi ne da yawa, amma gaskiya ana dacewa. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ku ƙara dawowa, sai ka ƙara sa shi. Idan ka sa shi, gashi nan, idan ka kalla ya nuna ma "This phone number is already". To wani ya riga ka ɗaukan number, wani yanzu haka number tana kan wayar shi kuma yana aiki da ita, tana kan wayarsa kuma yana aiki da ita. Ka riga da ka san da yadda ake nuna number. Daga sun nuna cewar sun tura maka OTP, suka nuna sun tura ma OTP, sai ka yi maza maza sai ka dawo cikin group ɗin. Ba na so bidiyon yayi yawa ne. Da ka dawo cikin group ɗin, ga OTP group ɗin nan. To a nan sai ka ɗauki ƙarshen number wayanka, ƙarshen number wayan da kai kwafi ɗin. Yanzu misali wannan number da na yi pasting nashi, misali gashi nan ƙarshen 70, ko in ce 9370, ko in ce kawai a barta a 70 ɗin. Sai in dawo cikin group ɗin, sai in dinga duba nambobin da aka turo musu code ɗin. Gashi nan, sai in dinga duba nambobin da aka turo musu wannan code ɗin haka. Gashi nan kamar yadda kuke gani, wannan ƙarshen number, idan na kalla 70 a nan, ku dinga lura, akwai na Facebook, akwai na WhatsApp. Wannan na WhatsApp ne, wannan kuma na Facebook ne. Ƙarshen number da aka dinga dubawa, in ka kalla 70, to da kalla code ɗinka a nan, code ɗinka da kalle shi a nan. Shine gashi nan guda shida da aka kalle shi a wajen, sai ka ɗauki code ɗin sai ka sa shi. Sannan kuma akwai maganan da zan faɗa mana. Duk number da ya nuna maka one hour, kana tura message, ka tura message, za su turo maka code kenan, sai ya nuna ma one hour. Abu na farko, ka haƙura da wannan number, ka fita ka je ka duba wani. Ka fita kawai ka je ka duba wani. Sannan duk number da ya nuna ma an riga ka ɗauka, shi ma ka fita ka je ka duba wani. Wani number kuma kana shiga, za su nuna ma wannan number, za su nuna ma wannan number wani ya riga ka ɗauka. To kaga a haka a haka da ka samu WhatsApp account sama da guda 100 idan sun saka a lokacin da suka sa da ka bi. Sai kuma hanya ta biyu, bari mu ƙara zuwa mu bi hanya ta biyu. Shi ma da mu dawo da mu yi amfani da wannan WhatsApp ɗin. Ga hanya ta biyu a nan, shine wannan free number bot ɗin nan. Shi kuma bot ne zai dinga baka wannan number. Gashi nan kamar yadda kuke gani, zan taɓa shi. Da zarar na taɓa shi, shi ma zai kai mu cikin group namu. Kana danna bot ɗin, zai kawo ka cikin nan kamar haka. Sai ka taɓa wajen start ɗin nan. Gashi nan kamar yadda kuke gani, kamar da ka fara mining, sai ka taɓa nan gurin da aka sa start. Da zarar ka taɓa wajen da aka sa start, za su turo ma message kamar haka: "Welcome to wani." Sai ka taɓa join your group. Idan ka taɓa join your group ɗin, za su kai ka ainihin group ne. Wannan shine Telegram group nasu. Sai shi ma ka tabbatar ka yi join nashi. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai ka yi join na Telegram group ɗin. Da ka yi join na Telegram group ɗin, da ka ga channel channel guda uku a cikin group ɗin da ka yi join ɗin nashi. Wannan shine channel ɗin da suke sa free number kamar wanda muka yi na baya yanzu kenan. Wannan kuma shine group ɗin da suke sa OTP number, OTP group, kamar yadda muka yi na baya kenan. Sai ka yi join nasu shi ma dukansu guda biyu. Gashi nan kamar yadda kuke gani, sai shi ma ka yi join nashi. Gashi nan da ku kalla, gashi nan ya sa number ma. Gashi nan ya sa number kusan guda 2,000. Shi ma kamar yadda muka taɓa wancan. Gashi nan dai kamar yadda kuke gani, kamar yadda muka taɓa wancan haka da ku taɓa shi. To amma bari mu yi back mu yi join na OTP group ɗin. Wannan kenan, wannan last OTP group ɗin nasu. Da mu yi join nashi shi ma yanzu. Gashi nan, sai ka danna join your group. Gashi ya kawo ka ciki direct. Yanzu haka da kalla message wanda ake tura musu OTP, da kalla ya fara shigowa yanzu direct. To yanzu bari mu koma mu je mu yi kamar yadda, sai ka taɓa verify a bot ɗin. Ka dawo baya ka taɓa verify kamar haka. Gashi nan. Da zaran ka taɓa verify, zai nuna ma success. To da ka iya kana karɓar number ta cikin bot, kana zuwa kana buɗewa kana ɗaukan OTP ta can. Da ka iya zuwa kana bi ta cikin group nasu. Wannan bot ɗin gaskiya ya fi sauƙi. Ko da ba su sa group number na group a free number a can ba, da ka iya zuwa cikin nan ka karɓi number. Sai ka taɓa number. Kana taɓa number, za su turo ma ƙasashe daban-daban. Gashi nan kamar yadda kuke gani, ga Tanzania, ga Syria, ga duk gasu nan, Tanzania, Syria, duk gasu nan kala-kala. Sai ka zaɓa. Sai yanzu kamar misali sai in ce zan ɗauki na Tanzania. Yanzu bari in ɗauki na Tanzania. Country kenan nasu shine Tanzania. To na ɗauki wannan na Tanzania, ya za a yi? Kan shi kamar yadda muka danna kan wancan, shi ma haka da mu danne kansa. Gashi nan zan danna gurin yanzu. Da zaran ka danne, to shikenan yayi kwafi. Sai ka koma shi ma cikin WhatsApp naka. Gashi nan, sai ka yi pasting na wannan number.
Gashi nan zan yi pasting nashi. To, wannan country code nasu zai zama guda nawa ne? Sai mu gwada 25. Gashi nan bai nuna Tanzania ba, sai mu ƙara 5 ɗin gaban. To, gashi nan ya nuna Tanzania. To, sai mu dawo cikin number, sai mu cire guda uku. Gashi nan, da zarar mun cire guda uku, sai mu taɓa send, ai sai mu taɓa direct. Gashi nan, sai mu taɓa yes. Gashi nan, sai mu taɓa verify, sai mu taɓa message. Wannan zai yi insha Allah. Gashi nan, sai ka taɓa continue. Gashi nan yana sending code, ya nuna one hour. Idan ya nuna one hour, bayanin da na yi mana ɗazu, in ya nuna ma one hour, to ka haƙura da wannan number, ka je ka dubo wani. Da mu yi wurin number, za mu ƙara komawa cikin bot ɗin. Za ka ƙara taɓa changing your number. Gashi nan, change your number. Gashi nan kamar haka. Wannan changing your number nan, kana taɓawa za su canja ma number. Gashi nan kamar da kuke gani, sun canja min number, ba kalan wanda suka ban ɗazu ba. Sai in ƙara dannewa in kwafin sa, sai in ƙara dawowa, sai in ƙara sa shi, sai in ƙara cire 255 ɗin guda uku kenan, sai in ƙara taɓa next. Gashi nan, sai in ƙara taɓa yes shi ma, sai in taɓa verify another way, sai in taɓa message kamar yadda dai kuke buɗe WhatsApp. Gashi nan, bari mu kalla, shi ma ya nuna one hour. To, sai ka fita. Har in ka danna message za su tura ma shi. Kana danna message, har in suka nuna ma wannan one hour ɗin, to ka haƙura. In ba su nuna ma wannan one hour ɗin ba, to abin da za ka yi, har in ba su nuna ma wannan one hour ɗin ba, sai ka kalli wannan ƙarshen number naka kamar haka. Yanzu zan ɗauki 10 kawai, 10, zan ɗauki 10. Ƙarshen number nawa shine 10. To, sai ka dawo cikin Telegram ɗin. Kana dawowa cikin Telegram ɗin, sai ka yi back. Akwai OTP group nasu da muka yi join ai. Gashi nan, OTP group ɗin nasu gashi nan, shine wannan OTP mai hoton love ɗin nan. Gashi nan, da ku kalla nambobin suna ta shigowa kamar haka. To, sai ka duba, gashi a nan za ka duba, to da ka samu wato number naka. Yanzu bari mu koma ta cikin bot ɗin ku kalla ina zai kawo mu. Ina bot ɗin? Ga bot ɗin a nan. To, yanzu zan taɓa check OTP. Gashi nan dai ciki ya kawo mu. To, gashi nan, haka za ka dinga duba. Wannan mutane wanda suke ta receiving na code. Ƙarshen number kamar yadda na faɗa za ka bincika. Gashi da kalla an sa 89 89. To, haka da ka yi ta duba ƙarshen number. Ga wani ma a nan ƙasa, shi ma kuma 21. Gashi nan an sa mar 21. To, haka da ka yi ta dubawa har code ɗin naka. Balle ma suna nuna sun tura ma code ɗin, kana shigowa wallahi da ka kalle shi. In suka nuna sun tura ma code ɗin, kana shigowa da ka kalle shi. To, wannan shine hanya na farko da za ka yi amfani da bot kenan. Idan kuma kana son canja country ne, abin da za ka yi shine change of country ɗin nan. Wajen change country ɗin nan, gashi nan a gefe, wajen gefen changing number, gashi nan change country, sai ka taɓa. Da zaran ka taɓa change country, za su ƙara watso ma, sai ka zaɓi idan Syria da ka zaɓa ma, gashi nan, sai ka danna Syria. Shi ma za su baka number kamar haka. Ba na so bidiyon yayi tsawo ne, bari mu dawo. Wannan bidiyon duka ina yi ne saboda ku. To, bari mu dawo baya inda har yanzu dai mun kasa samu. To, wannan gashi nan kamar yadda kuke gani. Wannan group ɗin da wannan da wannan da wannan duka set ɗaya ne. Ai kun ga yadda muka yi, link ɗaya muka biyu, amma ya ba mu wa'innan group ɗin. Okay, wannan babu shi, wannan babu shi. Bari mu ga ko zai fita. Ya ƙi fita. To, amma dai bari muku wannan OTP group ɗin da wannan number bot ɗin da wannan kin ɗin da wannan real profit method ɗin nan, guda huɗun nan, link ɗaya muka taɓa fa, amma ya kawo mu har muka yi join ɗin wa'innan group group ɗin. Don haka idan za ka yi aiki da bot, za ka yi aiki da wannan ne, number bot. Idan ka yi aiki da number bot ɗin, to da zaran abin ka ya tafi normal, to anan da ka zo ka ɗauki OTP nashi. Idan kuma aka sako number a cikin group, wato kin ɗin nan, bari mu shiga. Gashi nan, shi ma da ku kalla suna turo number. Yanzu dai bari mu explanation na wannan. Gashi nan, wannan da ku kalla na Iran suka turo. Yanzu za mu taɓa wajen number da ya kai mu cikin browser. Gashi nan, sai ka taɓa just one, zai kawo ka cikin browser haka. Gashi nan, da zaran ya kawo ka, sai ka danna copy, sai ka yi copy. In ka yi copy, sai ka je cikin WhatsApp ɗin kamar dai yanda muka yi, kamar dai yanda muka yi, kamar dai yanda kake buɗe WhatsApp. Wannan Iran ne, zai zama 98 kenan. Su biyu suke da shi, wato 98 shine country code nasu. Sai ka taɓa next. Shi ma wannan wani ya riga da ya ɗau number, wani ya riga da ya ɗau number, to da mu haƙura da shi. Na san dai wannan bidiyon idan kun kalla tun daga farko har ƙarshe, kun riga da kun gane duk wani abin da ya kamata a cikin wannan. To, da mu dawo wannan group guda biyun, su kuma shine guda shi ma daban. Wannan support group da kuma wannan all in Bangladesh nan, guda biyun nan, nan shine suke sa number. Da zaran ka ɗauki number a cikin wannan group ɗin, ka using da shi, sun turo ma code.
To da ka zo cikin wannan support group ɗin ka ɗauki code ɗinka. Duk gashi na mutane suna ta receiving. Kawai sa'a ne, idan ka dace a rana wallahi sai ka haɗa WhatsApp sama da guda 20. Kaga ka samu daman da za ka yi free update naka, ka yi making ɗin sama da 20K kenan a rana ɗaya. Allah ya ba mu sa'a, Allah ya tabbatar da alkhairi. Wannan shine group ɗin namu. Gashi nan kamar yadda na faɗa muku, wannan shine group ɗin namu. Ga sunan shi, yanzu bari mu shiga. Ga sunan shi a nan kamar yadda kuke gani, King Umar Crypto Update. Da ku zo cikin Telegram, sai ku danna wajen searching. Wajen Telegram naku kenan, gashi nan kamar yadda kuke gani. Nan wajen Telegram naku za ku danna shi, sai ku yi searching na King Umar Crypto Update. Da kun yi searching nashi zai fito, sai ku yi join nashi. Allah ya ba mu sa'a, Allah kuma ya tabbatar da alkhairi. A tabbatar an yi liking da sharing ma 'yan uwa da abokan arziki, sannan kuma a tabbatar an yi subscribe na wannan channel ɗin.